70 70 haka. Amma yanzu an zo ana karɓar 250. Eh fa. Wani malami limami ne ya manta yana da basir, sai ya ja mutane sallah, sai kawai ya tusa, sai kowa ya dariya. Yanzu za su sake sabon sallah ne ko yaya? Ai ba sai basir ba ai. Kawai kai dai kana so ka ce limami mutunci ne. Sai basir ne ake yin tusa? Astaghfirullah. Idan yayi shi liman yaro ya ne shi liman ya tusa, in dai mamu sun ji, in dai mu gane, in dai mamu sun ji, sallar liman ta ɓaci. Tunda mamu sun ji, ba za su ci gaba da bin sa ba. Muƙaddara yayi tusa ba su ji ba, a yaƙinin su yanzu mamu su yana cikin me tsarki ba, ya ci gaba da jin sallar su a haka. Su mamu sallar su ta yi clean, shi kuma sallar shi bata yi ba, ya ma saba wa Allah. To amma a nan malamai suka ce, Abu Ammar al-Misri ya ce suna da zaɓi guda biyu su mamu idan suka ji limami ya yi irin wannan, ya sami irin wannan matsalar. Zaɓi na farko shine ko dai su tura wani a cikin su a take mai gurbin liman. Limami yana samun wannan matsalar kawai a ci, kawai yanzu a sallah muna sallah, kawai sai liman ya samu wannan matsalar, kawai sai mu tura mutum ɗaya a ko ina ko muka tura shi kenan yayi, kawai sai zama liman sai ya wuce da sallah. An gane wasar? Ko kuma mu ki tura kowa, daga inda liman ya samu damuwa kowa ya ci gaba da sallar shi kaɗai. An gane? Kowa kawai zai ci gaba da sallar shi kaɗai ne, sallah ta riga ta zama yanzu.